أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu kuma da sake saduwa a tsarin shirye-shiryenmu na halaye da ɗabi'u a addinin musulunci, inda muke kawo muku ɗabi'u mabambanta masu kyau da kuma marasa kyau. Kamar dai a wannan zango muna kawo muku ɗabi'u marasa kyau domin siffantuwa da masu kyau da kuma nisanta daga kiyoshinsu, su ne marasa kyau. Yau ma dai kamar kullum mun zo muku da wata ɗabi'a wadda muke fatar wanda yake da ita Allah ya raba shi da ita, wanda baya da ita shi kuma Allah ya nisantar da shi daga wannan ɗabi'a, duk da cewa lallai tana cikin jinin ɗan adam, kuma wannan ɗabi'ar sai dai wanda Allah ya taimaka ya fi ƙarfin zuciyar shi, ya fi ƙarfin shaiɗan, sannan zai iya guje ma wannan ɗabi'a. Wace ɗabi'a ce kuma wadda take cikin jinin ɗan adam, wadda kuma ake buƙatar lalle ya nisantar da kanshi da ita? Jama'a, wannan ɗabi'a kowa ya santa, kuma da na faɗe ta yanzu da kowa zai cewa eh haka ne, sai dai wanda ya fi ƙarfin zuciyar shi. To kwaɗayi ne ba komai ba. Kwaɗayi nake nufi. Kwaɗayi. Wannan kalmar ba ta ma da daɗin faɗa. A ce kwaɗayi, a ce makwaɗaici, a ce makwaɗaita. Subhanallah, wannan ɗabi'u ya fi kamata da a ce ɗabi'un dabbobi ne, irin su kare, irin su mage, irin su dila, irin su kura. Waɗannan ɗabi'u ne waɗanda ba za ka taɓa siffanta waɗannan dabbobi sai ka ambaci kwaɗayi cikin siffofinsu. To ya aka yi kuma ta kasance ɗabi'a ta ɗan adam? Lalle ɗan adam yana da wasu siffofi irin na dabbobi, amma ba ainihin siffofin shi ba ne wanda aka san shi da su. ‘Yan uwa, malamai na faɗa cewa kwaɗayi yana ɗaya daga cikin laifuffuka da aka saɓa ma ma'aiki, aka saɓa ma mahalicci, wal iyazu billah. A ina ne? A lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adamu da a uwarmu Sayyidatina Hauwa, yake cewa ku ci duk abin da kuke so a cikin aljannan nan, amma banda wannan bishiya. Allah ya nuna musu ita, banda ita fa. Amma shaiɗan ya zo, da yake wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, shaiɗan ya yi ƙoƙarin ya kwaɗaita musu wannan, yake cewa hal adullukum ala shajaratil khuldi wal mulkin la yabla, bari in nuna muku wata bishiya wadda za ku dawwama ba mutuwa, ku samu mulki wanda baya tsufa, bai lalacewa, ba zai yi ƙasa ba. Fa akala minha, sai suka ci, fa badat lahuma sawatuhuma wa tafika yakhsifani lahima min warqil janna wa asa adamu rabbuhu fagawa. Subhanallah, kwaɗayi kenan. Allah ya yafe ma Annabi Adamu da matar shi. To don haka wannan laifuffukan a jama'a yana cikin laifin da ya kamata mu lura da shi. Allahu akbar. ‘Yan uwa, kwaɗayi ɗin nan da muke ji, ayoyi na Alƙur'ani da yawa sun zo sun yi magana akan a waton matsala ta kwaɗayi. Hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun yi magana. Idan muka koma a Alƙur'ani, za mu ga a can cikin suratu Al'a'la, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, amma man tazakka, duk wanda ya nemi tsarkake rayuwar shi, to me ya kamata yi? Saboda ɗabi'ar ɗan adam shine Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya. Kuna zaɓen rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa. Ita kuma lahira wadda ita ce makoma, ita ce dawwamamma, ita ce tafi zama alkhairi. Allahu akbar. A suratul ma'un ma, sura wadda take karantar da zamantakewa, an faɗi sifa ta kwaɗayi a kaikaice, duk da cewa ba a ambaci sunan kwaɗayin ba. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Kwaɗayi da ruwa kenan. Wal iyazu billah. Don haka jama'a, ya kamata lallai a haka wannan ɗabi'un mu nisance su. Haka a suratul ma'un ɗin, a suratul ilafi Quraish an faɗe shi a kaikaice. Allahu akbar. Don haka jama'a, me ya kamata mu yi? Za mu zo ga wannan magana insha Allah. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waton masu neman ƙari a koda yaushe, masu kwaɗayi kala biyu ne. Kwaɗayi na wanda yake neman ilimi, kullum son yake ya ƙara neman ilimi. Ya karanta wannan littafi yana son ya ƙara. Ya haddace Ƙur'ani, to yanzu tafsiri yake son ya sani. Ya karanta tafsiri, yanzu hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake son ya sani waɗanda za su fassara mashi ayoyin Alƙur'ani da sauran rayuwa. Shi ma mai kwaɗayin duniya shi kuma baya ƙoshi, baya ƙoshi. Allahu akbar. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa law kana libni adam wadiyan latamanna an yakuna wadiyan walam yamla'u fahu illa turab. Da dai ɗan adam yana da rafi cike da zinari, wallahi ɗabi'a ta ɗan adam saboda kwaɗayi zai yi goraci cewa da dai wannan rafin ya zama rafi biyu. To kaga ashe a nan za mu iya fahimta kwaɗayi ɗabi'a ce ko kuma yana da nau'i. Akwai kwaɗayin da ake so, kwaɗayi na abin da ya shafi gobe ƙiyama, kwaɗayi wanda ya shafi al'amarin duniya, shi kan tir da shi, tir da wannan mugunyar ɗabi'a wadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kanshi fa, da kanshi ya roƙi Allah tsari, ya ce ya Allah, ina neman ka tsari wa min qalbin la tashba, wa min qalbin la yashba, daga zuciya wanda ba ta ƙoshi, ko da yaushe, ko da yaushe gurace gurace, ko da yaushe son abin duniya. Allahu akbar. Jama'a, don haka ashe kwaɗayi mugun ciwo ne. Kwaɗayi kamar da muka fara cewa ɗabi'a ce ta dabbobi. Ko wannan dabbobi, dabbobi ba duka ba, muka ce irin kare. Jama'a, ce mutum kare yana da ɗabi'ar kare, ai kai kan ka san wannan abin yayi muni, yayi muni ba ko kaɗan ba. Allahu akbar. Jama'a, ita wannan ɗabi'a ta kwaɗayi, har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa shin wai kun san cewa a sakan ma gargen tumaki ko awaki kura bai kai ɓannar da za ta yi ba irin wanda yake son duniya a sakan mashi duniya, irin ɓannar da zai yi ta fi ta a sakan ma kura gargen awaki. Allahu akbar. Saboda me? Saboda ita kura tana lalata dukiya. Tumakinka ne, awakinka ne, za ta zo ta ɗauki wanda take so guda ta wuce a tsorace kuma. Amma makwaɗaici fa, a'a, ba haka yake ba. Makwaɗaici gaba ɗai shi ba ma dukiya ba, addinin gaba ɗaya yake lalatawa. Saboda kwaɗayi, kamar da malamai suka ce, ra'asu kulli khati'a, shine waton kai da asali na duk wani kuskure. Saboda me? Saboda ɗan kasuwa in yana da kwaɗayi zai lalata kasuwanci, zai samu mutane farashin da ba shi ya kamata ba, ya wahal da mutane. Malami, iyazun billah, in yana da kwaɗayi zai sai da addinin shi da ɗan wani abu na duniya, ya yi fatawa ta son rai wa'inda za ta daɗaɗa ma musu wa'inda yake son ya karɓi wani abu gare su. Don haka ɗan siyasa Shi ma in yana da kwaɗayi zai zo ya kwashe dukiyar jama'a saboda kwaɗayin da yake da shi a cikin rayuwar shi. Don haka ashe kenan kwaɗayi jama'a, duk wanda kwaɗayi ya shiga cikin rayuwar shi, gaba ɗaya aikin shi zai lalata shi, zai zamo bai da ƙima, zai zamo bai da daraja, sannan kuma ya lalata shi yayin da zai kasance wannan aikin maimako ya zama sanadiyar shi ta zuwa aljanna, ya zama sanadiyar shi ta lalacewa. Jama'a musulmi, wannan kwaɗayi fa da ake magana shine yana da alaƙa da son duniya, yana da alaƙa da iya ɗabi'a ta ɗan adam. Duk da cewa lallai an munana zargi da hani akan wanda yake da wannan ɗabi'a ta kwaɗayi. Za mu ga mutane abin da ya kai su ga halaka, mutanen farko magabata tun kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwaɗayi da son duniya. Don haka idan ka yi tunanin wannan, ya za a yi wannan ɗabi'ar ta burge ka, ya kai ɗan uwa, ya kai ɗan uwa musulmi? Haka yau kwaɗayi suke cewa mabuɗin wahala, mabuɗin wahala. Kwaɗayi ƙofa ta ƙasƙanci. Duk wanda yake da kwaɗayi to zai ƙasƙanta. In malami ne, wal iyazu billah, zai je inda bai kamata a gani malami ba, ya ƙasƙantar da kanshi, ya ƙasƙantar da ilimi. Babban mutum ne, dattijo ne, kwaɗayi zai kai shi inda bai kamata a ga dattijo ba, ya kamata ya mutunta kanshi. Ma'aikacin gwamnati ne, lokacin da ya kamata ya tsaya wajen aikin shi, kwaɗayi ya sa ya je wani wuri inda bai kamata mai irin wannan aikin ba a ce yana wannan ɗabi'a. Ashe kenan jama'a, shi kwaɗayi ɗabi'a ce wadda take ƙasƙantar da ɗan adam, ta mai da shi daga siffa zaman shi na mutum sai ya zama yana ɗabi'antuwa da wasu ɗabi'u na dabbobi, ko su ma dabbobin maƙasƙanta. Allah ya tsare mu. To jama'a, wannan ɗabi'a ta kwaɗayi, wace hanya ya kamata mu bi mu magance ta? Tunda dai mun ji an ce ciwo ce, mun ji kuma an ce ɗabi'a ce marasa kyau, ɗabi'a ce ta dabbobi. Na farko shine mutum ya yadda da abin da Allah ya bashi. Warda bima qasama Allahu lak. Ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka, sai ka kasance min agnan nas, mafi wadatuwan mutane. In baka da kwaɗayi, kai yadda ya zama kana da ƙana'a, kana da wadatar zuci, ba wanda zai zo ya gaya maka magana. Ba wanda ya isa ya taɓa addininka, ba za ka iya mashi magana ba. Saboda Bahaushe ya ce kwaccila da kuturu ya mashi aski. Kwaɗayi shi ke sa a cutatar da kai, a cutatar da addininka, amma saboda ka ci, to don haka ya zama ba za ka iya magana ba. Bahaushe ke cewa lallai sai baki ya ci sannan ido zai yi kunya. Sannan magabata suke cewa wai wani abu, duk wanda ya miƙa hannun shi, to lallai bai iya miƙa ƙafar shi. Wai me suke nufi? Miƙa ƙafa ya zama ba wani kunya, kowa za ka iya faɗa mashi. To duk wanda yake miƙa hannun shi, to lallai saboda kwaɗayi, to ba zai iya sakewa ba, ya zama ya kiyaye mutuncin shi jama'a. Abu na biyu na kiyaye wannan ɗabi'a ta kwaɗayi shine kasancewa lallai Ubangiji abin da bai ƙaddaro gare ka ba, duk kwaɗayinka, duk me naka, ba zai samu ba. Allahu akbar. Ba zai samu ba. To wannan yana da alaƙa da na farko, kasancewa lallai ba zai samu ba. Na uku, kasancewa arzikinka da Allah ya rubuto maka, wallahi duk inda yake sai ya same ka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke cewa arzikin mutum yana neman shi fiye da waton ajalin shi yake neman shi. Saboda ajalinka sai lokaci ya yake zuwa ya nemo ka. Amma shi arzikinka a kullum arzikinka akwai arzikinka da Allah ya rubuta maka, yana nan yana neman ka, ina kake, kana kasuwa ne, kana masallaci ne, ya je ya neme ka, shi arzikinka. Amma shi ajali fa sai lokacinka ya yi zai je neman ka domin ya karɓi rayuwarka. Don haka ta me za ka yi gaugawa, ta me za ka yi kwaɗayi ɗan uwa? Na biyar har wa yau cikin magance kwaɗayi, wa kasancewa wannan ɗabi'a ta kwaɗayi ɗabi'a ce ta dabbobi. Don haka Ka sauko da ƙasanka maimakon ɗabi'a ta mutane ka koma ɗabi'a ta dabbobi. Da wasu bayanai. Don haka jama'a, za mu dakata a nan. Insha Allah sai mun haɗu a wata ɗabi'a ta daban ta gaba insha Allah. Fatar Allah ya mana jagora, Allah ya siffanta mu da siffofi masu kyau. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.